Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yan uwa musulmi, kafin mu soma huɗu ba, akwai sanarwa kamar haka. Idan yau 3 ga wata, 3 ga watan Zulhijja, kuma ya nuna cewa cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala sati mai zuwa ranar Juma'a za a yi sallan Idi, domin shi ne zai zama 10 ga wata. Saboda haka muna sanar da cewa Idi biyu ya haɗu. Kasantuwar Idi biyu da ya haɗu, za mu tayar da sallan Idi a wannan masallaci a lokacin idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu ƙarfe 8 daidai. Za mu tada sallan Idi a mako mai zuwa a ranar Idi idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu a filin Idi da muka saba yi ƙarfe 8 daidai. Ƙarfe 8 na yi, cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala, imam na daidai wajen, kawai sai dai a yi kabbara harama a kuma ci gaba da sallan Idi. Muna roƙon 'yan uwa da suke cikin wannan masallaci da a yi sharing wannan magana tawa, wato a groups masu yawa, domin akwai wannan maganan yanzu haka a cikin Facebook, kuma za a same ta a WhatsApp, za a same ta a YouTube. To muna roƙo da Allah a yi sharing don waɗanda suka saba yin sallan Idi a nan kuma ba sa Juma'a a tare da mu, don su ma su samu su yi sallar tare da mu ba tare da lokaci ya kuɓuce musu ba. Mun saba yi ne a wancan lokaci baya ƙarfe 8:30 ita ƙaramar sallah. To amma a wannan shekaran Allah kai mako ƙarfe 8 daidai za mu tayar da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma muna sanar da na kusa da na nesa cewa za mu karɓi fatu kamar yadda muka saba a kowace shekara. A duk lokacin da ka zo, daga lokacin da aka fara yanka har zuwa ko da daddare ka zo, za ka tarar da ma'aikata a cikin nan. Kuma muna roƙon cewa a daure, duk inda mutum yake ɗin ya yi ƙoƙarin kawo fatan nan don ci gaba da abin da kake ganin ake yi a wannan masallaci. Sannan kuma muna roƙon da a bayar da sadaka, aiko da sadaka, masu badawa da yawa su bayar, masu ba da matsakaici su kawo, masu ba da kaɗan su kawo. Wannan kuma sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ranar Idi yana yin shelan cewa a kawo sadaka fi sabilillahi. Wannan ma muna shelarta a wannan rana da a bayar da sadaka, a kawo sadaka na yara, a kawo na iyaye da ba su raye, a kawo na iyaye ma da suke raye.